Ƙarshen zamani, subhanallahi.
Shi azumin Arfa cewa aka yi wai in ka yi shi zai yafe ma zunubinka na shekarar da ta wuce da kuma shekara mai zuwa. Azumin Arfa wai zai yafe maka, za a kankare ma zunubin shekarar da ta wuce da kuma wata shekara mai zuwa. Saboda haka kai ke bin Allah bashi ma. Kaga yanzu kowane laifi kana iya yi, cikin bonus kake kenan.
Duk inda kafiri arne yake, kwakwalwarsa dodaddiya ce. Shi yasa addinin Musulunci haske ne da yake buɗe kwakwale, yake haskaka tunani. Duk wanda aka haramta wa imani da Allah da manzansa, to fa an haramta masa kowane irin haske, an jarabe shi da kowace irin dodewar basira. In banda haka, wanda yake da'awar cewa shi Qur'ani zalla yake bi, ba ruwansa da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tashi fahimtar ta wadatar da shi, baya buƙatar fahimtar annabi. Bayanin da zai ji daga wani malaminsa ko shi nasa bayanin da zai wa ɗalibansa sun wadatar, ba sa buƙatar bayanin manzon Allah. Wannan zindiƙin da yake da wannan kafircin a zuciyarsa ya manta cewa a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi da dama in aka ce za a yi musu irin wannan fassarar za a ƙaryata Alƙur'ani. Misali, Allah madaukakin sarki yana cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya kun da suka yi banna, kada ku yanke ɗeba tsammani daga rahmar Allah, Allah yana yafe zunubai gabaki ɗaya. Lalle ne Allah mai gafara ne mai jin kai. Wannan aya ta nuna cewa duk irin katobarar da kai da duk irin ɓannar da kai, kada ka ɗeba tsammani. Duk irin kafircin ka, duk irin shirkar ka, duk irin zunubanka, ka ɗeba tsammani. In muka tsaya iya nan muka ce za mu fahimta, sai mu ce to kenan wannan lasisi ne aka ba mutum ya abin da ya ga dama, ko da ya mutu akai Allah zai yafe masa zunubansa gaba ɗaya. To amma mai hankali zai lalubo wasu ayoyin da wasu dalilan daga sunna waɗanda suke bayanin abin da Allah yake nufi a nan. A wani gun Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya yafi ai shirka da shi, amma yana yafe abin da bai kai haka ba. Nan ma za mu iya cewa to a Allah ya ce baya yafa ai shirka, amma abin da ba shirka ba ne yana yafewa. Kenan idan mushriki ya tuba, ma'ana kafiri ya bar kafirci ya musulunta, ba za a karɓi musuluncinsa ba, sai dai idan wani zunubi yake wanda bai kai haka ba. Duka waɗannan ayoyin kana iya kallon su ta wannan fuska ɗin, matuƙar da doron hankalinka za ka yi aiki. To amma ayoyin dukansu suna fassara juna, inda Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, yana nufin koma wani zunubi ne da ya haɗa da shirka da abin da ba shirka ba, idan aka tuba kafin a mutu. Ma'ana tun a nan duniya kafiri in ya tuba ya musulunta, za a yafe masa zunubansa, kamar da manzo Allah ya ce al-islamu yajubu ma qabla, musulunci yana rushe duk ɓannar da aka yi gabanin shigowa musulunci. Sai dai abin da ya shafi haƙuƙuwan wasu, to wajibi ne mutum ya maiwa da mutane haƙuƙuwansu. Da haka da kafirci da shirka da ma kowane irin zunubi, in mutum ya tuba gabanin mutuwa Allah zai yafe, sai dai idan haƙƙin wani ne. Can da Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya yafi a shirka da shi, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, yana yafi abin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wannan yana nufin bayan mutuwa ne, ma'ana idan mutum ya mutu yana shirka Allah ba zai taba yafe masa ba. Amma duk zunubin da bai kai shirka ba, in Allah ya so yana iya yafewa. Shi ma bai ce yana yafewa mutlaƙan ba, in ya so yana iya yafewa. Wanda ya jingina kansa da Kiristanci ya fi kusa da a gane cewa wannan shine addinin sa sama da ya jingina kansa da Musulunci, matakar yana ɗauke da wannan aƙidar. Don babu wanda zai kyamaci maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai kafiri, mushriki, murtaddi, zindiki. Wannan mutumin ayar Allah subhanahu wataala ta gaskatu a kansa. Allah madaukakin sarki na cewa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. A kansa da ire-irensa ne wannan ayar ta gaskata. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, da sauran ayoyi makamantan waɗannan. Shi yasa ba zai taɓa fahimtar gaskiya ba, ba zai taɓa yadda ya ɗauki maganar annaba ba, amma shi ɗin zai yi nasa maganganun, zai so a ɗauke su a matsayin fahimtar addini. A wannan karan malam ya tona masa asiri game da magunyar aƙidarsa game da azumin Arfa, inda ya fito yake haifar da kokonto game da falalar azumin Arfa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Abin takaici, bai nemi fassara Annabi ba da sahabbansa, balle ya gane me ake nufi da azumin Arfa yana yafiya mutum zanuban da suka wuce, shekara ta wuce da wacce za ta zo a gabanta. To amma bari malam ya koya masa darasi, ya koya masa karatu daga abin da aka fahimto daga Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fahimtar magabata na ƙwarai a cikin wannan bidiyon.
Kuma yana nan cikin Sahih Muslim, shi yasa na ɗauko Sahih Muslim gashi. A ɗaga shi a gashi haka yake. Malam Bashir kwamfuta, ka san aiki. Bismillah. Ga Sahihu Muslim. Sun gashi? Eh, ka san suna iya cewa ai wannan hadisin ma da aka faɗa babu shi. Ka san akwai wanda ya rasa tsoron Allah duniya. Ka san da ka rasa tsoron Allah ka samu matsala. Za a ja hadisi fa, a ɗaga hadisin a gan shi, ga littafin, ga lamba hadisin, a haska a karanta, kawai wani ya bushi iska ce ai babu wannan hadisin. Ka san dalili? Saboda ya san duk jahilai ya tara. Ai inda ya tara malamai, ai su za su ɗauko hadisin su ce ga nan fa alga ta malam. To.
To ya san duk cikin su ba wanda ke da wannan littafin ma balle ya diba, kuma ko ya san wani littafin bai iya gane komi. Da haka ana iya a ɗaga littafi a karanta hadisi ya ce ba shi. To gashi na a cikin Sahihu Muslim aljuzul awwal hadisi na 1162 ya ce siyamu yawmi Arafa, shine siyamu yawmi Arafa, ya ce ahatasibu alallahi ayyukaffira sana allati qablahu was sanata allati ba'dahu. Wato shi azumin nan na yinin Arfa idan aka yi shi, aka ce manzo Allah ya ce ina tsammanin ga Allah cewa zai kankare ma mutum zunubin shi na baya da zunubi na gaba. Duk abun da ka aikata nan gaba na shekara guda an yafe maka, cikin bonus kake. Baya ma a shekara ɗaya duk abun da kai cikin bonus kake. Kaga a rayuwa in duk shekara kana yin wannan azumin, kai ga ya mana yadda zaka yi zunubi ma.
Babu.
Kuma ga yamin wani laifi da zaka yi shakka, saboda ai ka san wannan laifin gabaki ɗaya an yahe ma shi shekara mai zuwa fa. Kuma ba a ware aka ce banda laifi iri kaza ba, duk wani zunubi kawai. Kaga wannan shiri ne kawai na ƙarya. Saurara ka ji, a ce wai za a yafe ma mutum zunubi game da na baya, annabi kaɗai ya taɓa samun wannan, shi ma ba wani azumi aka ce yayi ba.
Gaskiya ne.
Sanadiyya haka ce mashi akai kawai matsayin shi na annabin Allah, Allah ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara. A matsayin shi na annabin ƙarshen zamani Muhammadur Rasulullahi da Allah ya aiko, Allah ce an yafe maka zunubi. Dalili saboda alam nashrah laka sadrak, Allah ya wanke ƙirjin shi, bai ma sha'awar laifi balle yayi.
Gaskiya ne.
Allah ya yafe mashi ne saboda shi bai sha'awar yayi laifin ai, tunda an yaye ƙirjin shi Allah ya gaya mana. To amma yanzu kai sai ka ce ga ya sahihu Muslim cewa wai duk wanda ya azumi na ranar Arafa, gashi nan za ka ga da ranar Arafa ta yi, za ka ga kowace ƙasa kowane gari, ba sai wanda ya je aikin hajji ba, za ka ga duk an ɗauki wannan azumin. Kenan wai duk wanda ya yi shi an yafe mashi zunubi na gaba na shekara ɗaya da zunubi na baya na shekara ɗaya. Saboda haka kaga ya sheƙe aya ya yi abin da yake so tunda an yafe mashi. To ina tabbatar maka duk wanda ya karanta maka wannan hadisin kuma ka yadda, wallahi ya cuce ka, ya zalunce ka. Abu da Allah ke nema wurinka a kowane lokaci ka gyara halinka. Ba wani abu da zaka ce wai kayi an yafe maka zunubin gaba da na baya wai shekara guda guda. In ka riƙa yin cewa kai har abada alƙalamin ka ko ɗauko shi ba a yi, kuma duk sabon da zaka yi duniya. Kaga ɗorawa mutane kasala ne. Da haka kowa ya kiyaye, ya yi aikin ƙwarai, ya guji aikin sharri. Kar ya taɓa yadda da wannan labarin ya je ya ta tafka sabo yana cewa ai an riga an yafe mashi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah ya shirye da shi shine shiryayye, wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Ya haɗa masussuka ba zai gajiya ba, yana bibiyar maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba su dace da hankalinsa ba, yana musu iskilanci, yana musu ba'a, yana musu gugar zana, ba don komai ba sai don ya fusata al'ummar musulmi. Zaka shi sa muna ɗaukan irin waɗannan maganganu da Yahaya ɗan masussuka yake yi ba su da bambanci da irin maganganu da Muhammad Muhammad yake yi. Wani fasto ne daga ƙasar Nijar wanda yake shigowa nan ƙasa Najeriya. Kwanan nan ya saki wani bidiyo da ya ɓatanci ga Alƙur'ani, ya ɓatanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa musulmai an musu tanadin gidan giya da karuwai a gidan aljanna. Ubangijinsu ya yi musu tanadin giya da gidan karuwai a gidan aljanna. Wanda in ka ce Muhammad Muhammad ya kawo aya, watakila zai kutsa ne cikin ayoyin da suka yi magana akan hurul ain, ya kutsa cikin ayoyin da suka yi magana akan giya da Ubangiji ya ambace shi a cikin Alkur'ani mai girma. To irin wannan ta'addanci da shi Muhammad Muhammad yake yi ba shi da bambanci da ta'addancin da Yahaya dan Masussuka yake yi akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya ga fahimtar juna da ke tsakaninsu. Shi wannan Muhammad Muhammad idan ya tashi ba shi da wanda yake zaga yake cin mutuncinsu irin ahlus sunna. Babu waɗanda suka tsaya masa are irin ahlus sunna. Kuma ko da lokacin da ya wannan barna babu wanda suka tashi suka yaƙi wannan barnar tashi irin ahlus sunna. Ga fahimtar juna da ke tsakaninsa da shi Yahaya dan Masussuka. Muna da bidiyoyi da yawa wanda Yahaya dan Masussuka yake ƙoƙarin ya ziga Kiristoci cewa ba su da makiya irin al'umma musulmi. Muna da muryoyi na Yahaya dan Masussuka da yawa wanda yake ƙoƙarin ya nuna cewa Kiristoci da sun san abin da ke cikin littattafan musulunci da sun yi wa musulunci warwas, da sun yi wa musulunci wani ƙalubale da musulunci ba zai ƙara motsawa ba. Yana ta ƙoƙarin buɗe musu ƙofa ya nuna musu cewa musulunci fa tasa ita ce daidai, duk wani wanda yake musulunci ba a ƙarƙashin fahimtarsa ba to wannan ɗan ta'adda ne. To wannan lokaci ma wato za mu maka nasiha ne da faɗin Ubangiji subhanahu wataala ya ce da manzo Allah inna kafainakal mustahzi'ina, lallai mu mun isar maka game da waɗanda suke maka isgilanci, waɗanda suka ɗauki zantuttukanka a matsayin abin yi wa isgilanci da abin yi wa zolaya. Da kai Da ire-irenka fastocin Arewa, muna tabbatar maka cewa ba za ku yi nasara ba. An samu waɗanda suke magabatanku, waɗanda suka fi ku illa, suka fi ku zaƙin murya, suka fi ku iya magana, sun yi amfani da kowace dama da Allah ya ba su, har Allah yake cewa yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Buƙatar su shine su dusashe hasken Allah da bakunan su. Don haka shi yasa suke amfani da kowace irin dama, wato kuke amfani da kowace irin dama na kuɗi, kuke amfani da dama na kowace irin abin da Allah ya baku don ku ga kun yaƙi addinin musulunci. To amma ba za ku yi nasara ba insha Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Mu dawo cikin wannan bidiyo da Yahaya Dan Masussuka yayi ne dan ya isgilanci wa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Abu Qatada ya rawaito, wanda manzo Allah aka tambaye shi game da azumin yawm Arafa, ranar Arafa. Manzo Allah ke cewa inni ahtasibu ala Allah, ni ina tsammani a wajen Allah wannan azumi da musulmai za su yi yukaffiru sanatan qablahu, wannan azumi yana kankare laifin da mutum ya aikata na shekara gabaninsa, wa sanatan lati ba'dahu, da kuma shekarar da wato wa sanatan lati ba'daha, ko wato wa sanatan lati ba'dahu, da shekarar da take biye da wannan shekara. Don haka ya haɗa musu suka yi sukuwa ya yi isgilanci akan wata gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wato azumi yana kankare laifin shekara biyu. Daga cikin isgilanci da yayi ya nuna cewa to in dai haka ne, to kamar addinin musulunci ya buɗe ƙofa mutum ya je ya aikata duk abin da ya ga dama. Matsawar zaka azumci wannan a duk shekara, to sai ya zamanto ma kamar kana bin Allah bashi. Da haka da wannan tunani ya rushe wannan hadisi, ya kutsa sosai da kalmominsa masu kaifi kan maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Za mu baka amsa kuma za mu kafa maka hujja da Alkur'ani mai girma in dai wannan shine matsalarka. Na farko muna son mu nuna maka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa ya faɗi wannan magana, domin Allah ya damƙa masa hukunci a hannunsa. Yana iya hukunta abu ya ce halas ne, yana iya hukunta abu ya ce haramun ne. Domin Ubangiji ya faɗa cikin suratul Tauba, qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu. Ka yaƙi waɗannan da ba sa imani da Allah, ba sa imani da ranar tashin alkiyama, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa haramta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. To ko in dai zai tabbata a Qur'ani cewa manzon Allah yana da iko ya haramta wani abu, to kuma ɗaya hannun yana da iko ya halasta wani abu. Wanda kuma mu al'ummar musulmi mun yarda cewa azumi ibada ce mai ɗumbin alkhairi. Sannan ko da ba azumin watan Ramadana ba, Allah ya ce faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah. Duk wanda ya tatawwu'i na wani aikin alkhairi baya ga abin da Allah ya wajabta maka, kuma ka zo kai wani abu, wannan ibadar, wannan jinsin ibada da Allah ya wajabta maka, ka zo kai tatawwu'in sa, to Allah zai baka lada. Babu inda aka ce azumin Arafa wajibi ne, yana daga cikin azumumuka wanda suke na tatawwu'i, wanda idan mutum yayi Allah zai bashi lada. Kuma Alkur'ani ya nuna mana cewa ana iya yin tatawwu'i, a yi wani aiki wanda Allah bai wajabta maka ba, amma yana cikin jinsin aikin da Allah ya wajabta maka. Zaka iya yin sa domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Gabar da ya haɗa masussuka yayi sukuwarsa akai shine gabar da aka ce yana kankare laifin shekara biyu. Ya haɗa masussuka, Ubangiji subhanahu wata'ala yana kankaran zunubi ko da mutum bai aikata wani aiki na alkhairi ba. Allah yana kankaran zunubi ko da mutum bai nemi gafarar Allah ba, Ubangiji yana yafe masa, saboda bayinsa ne, sai yadda ya ga dama haka zai aikata da su. Ubangiji subhanahu wataala yana faɗa cewa alam ta'lam anna Allah lahu mulku samawati wal ardi, shin baka sani ba cewa Allah shi yake da mulkin sammai da kasai? Yu'adhibu man yasha'u wa yaghfiru liman yasha. Allah yana azabtar da wanda ya ga dama, yana gafara ga wanda ya ga dama subhanahu wataala. Wannan aya bata nuna mana cewa ga wanda ya nemi gafaran ba, a haka kawai kana iya yin zunubi Ubangiji subhanahu wataala ya gafarta maka ba tare da ka gabatar da wani aikin alkhairi ba ma, Ubangiji yana iya gafarta maka. A wani waje Allah ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, na Allah ne abin da ke cikin samai da kuma abin da ke cikin ƙasai. Sai Allah ce ya ghafiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha. Allah yana gafara ga wanda ya ga dama, yana azaba ga wanda ya ga dama. Sai Ubangiji ya ce wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Waɗannan ayoyi duk sun nuna mana cewa Allah yana gafara ko da mutum bai nemi gafaran ba. Ka yi zina, ka yi ƙarya, Allah in ya ga dama sai ya gafarta maka bisa ganin damansa. Kuma babu wanda ya sai ya tambayi Allah dan me zaka azabtar da wane, dan me zaka yafe wa wane, dan me zaka yi wa wane kaza, domin shi din fa'alu lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama ne. Sannan ka sani Ubangiji subhanahu wataala yana gafaran zunubi sakamakon wani aikin alkhairi da aka gabatar, kamar yadda Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Ankabut, Walladhina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi aiki, suka yi imani, suka yi aiki nagari, Allah ce lanukaffiranna anhum sayyi'atihim, sakamakon imaninsu da kuma aikinsu nagari, Allah ce da sannu za mu kankare musu laifuffukansu. Allah ce wala najziyannahum ahsana alladhi kanu ya'maluna, za mu musu sakayya da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Ashe aikin alkhairi dalili ne na kankaran zunubi. Daga cikin ayyukan alkhairin kuma akwai azumi, kuma manzon Allah ya cancanci ya faɗa haka ɗin subhanahu wataala. Babu abin da zai hana manzon Allah ya faɗi wannan magana sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan kuma ka sani Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cikin suratul Hud, innal hasanati yudhhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna kore munanan ayyuka, kyawawan ayyuka suna kore munanan ayyuka. To menene abun rudarwa don an ce azumi yana iya zamantowa dalili sababi na kankaran zunubi? Ga abin da Ubangiji ya faɗa, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Idan kuma a gabar da ka makale mata shine wai an ce kafin ma ka aikata zunubin an yafe maka, domin an yafe maka abin da ka aikata na wancan shekara, wai wanda za ka aikata ma na shekara mai zuwa an yafe maka. Don haka sai ce babu wanda ya samu wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To mu dawo da kai cikin Alqur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sai Ubangiji ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafaran zunubi jami'a baki ɗaya. Wato gabar da kace ai wannan hadisi ya nuna cewa mutum ya je aikata duk ta'addancin da ya ga dama kenan, ai wannan hadisi ya nuna cewa mutum ya je aikata komai da ya ga dama kenan na barna, saboda gashi an yafe masa zunubinsa na shekara da kuma shekara mai zuwa. Don haka duk mutumin da zai riƙa azumin nan shekara shekara, to shikenan bashi da wani zunubi, babu wani alƙalami da za a rubuta masa na zunubi. To in dai wannan shine tunaninka, to ka ɗauko wannan tunanin kuma ka sauke su akan ayoyin Alkur'ani da za mu kawo maka yanzu aƙalla guda biyu ko guda uku. Allah ce inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafaran zunubi jami'a. Duk wani zunubi da zai zo cikin zuciyarka, da wanda ya wuce da wanda zai zo nan gaba, Allah yana gafararsa jami'a baki ɗaya, in banda togaciya da Ubangiji ya cewa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Sannan baka san cewa shi mumini tun kafin ya zo duniya, za mu iya cewa mumini tun kafin ya zo duniya Allah ya gafarta masa zunubinsa. Yanzu sai mu ce waɗannan ayoyi sun nuna muminai su je su miƙe sawu su aikata abin da suka ga dama kenan. Annabi Ibrahim wata addu'a yi ya ce rabbana ghfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Allah ka gafarta min, ka gafarta wa iyayena, ka gafarta wa muminai ranar da hisabi zai tsaya. Wannan ya nuna cewa wannan aya ta goyi baya muminai su je su aikata abin da suka ga dama, domin sun zo duniya sun iske a cikin Alkur'ani Annabi Ibrahim ya roƙar musu gafara, gafara ma ranar tashin alkiyama. Allah ya musu gafara ranar tashin alkiyama. Yanzu sai mu ce wannan aya ta ba mu dama mu miƙe samu aikata duk abin da muka ga dama kenan. In ban da doshewar ƙwaƙwalwa da wato tawayar tunani irin naka, alimta shay'an wa ghabat anka ashiya, kawai ka san wani abu ne kalilan, abubuwa da dama sun shige maka duhu kuma ka kasa riskansu saboda duhun jahilci. Kuma abin da yake hana ka ka fahimci Qur'ani kyakkyawan fahimta wallahi shine makirci da ke cikin zuciyarka da tsananin kiyayya da kake da shi kan al'ummar musulmi a cikin zuciyarka. Don haka sai sa Allah yake kawar da kai ga barin wasu ayoyi. Sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhizuhu sabila. Shi sa Allah yayi alƙawari cikin suratul Araf, waɗanda suke masu girman kai, masu son barna a doron ƙasa, Allah ce za mu hana su fahimtar Alƙur'ani mai girma. Yanzu gashi sai ka kawo aya kuma ka manta da wata ayar, ita kuma ta yi ƙarin fashin baki akan wannan aya. Sai ka zo ka makalkale wa wannan aya, ka zo ka makalkale wannan magana, kuma ka wato Allah ya hana ka ka fahimci cewa bayanin ayar tana cikin wancan aya. In ka yi haka to akan wata gaba ne da kake tunanin cewa hujjar ka ce. Ga Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan, sai ya ce walil mu'minina wal mu'minat. Yanzu a doshewar ƙwaƙwalwa irin taka sai mu ce wannan aya ta nuna mana mu je mu aikata abin da muka ga dama kenan. Ga annabin Allah Annabi Nuhu ya roƙar mana gafara, ga mala'iku suna roƙar wa mu'minai gafara a cikin suratul Ghafir. Yanzu shikenan sai mu ce al'ummar musulmi su dogara da waɗannan ayoyi su saba Allah. In ba za ka faɗi wannan ba, to me yasa ka faɗi irin wannan maganganu akan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan hadisin manzo Allah? Don manzo Allah ya magana cewa za a samu kankaran zunubi kan abin da mutum ya aikata idan yayi azumi ranar Arafa. Me abin mamaki a ciki? Me abin mamaki a ciki? Ba abin mamaki ba ne.
Ba abin mamaki ba ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da iko ya faɗi wancan magana. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne akan azumi, kuma azumi yana daga cikin kyawawan ayyuka. Sannan kuma Allah ya ce mana kyawawan ayyuka suna kankare zunubi, innal hasanatu yudhhibna sayyi'at. Manzo Allah ya ƙara bayani ne gwargwadon zunubin da za a yafe maka. Yanzu da Allah mu ɗauko ayar da Allah ke cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manya manyan zunubi da muka hana ku, sai Allah ce ƙananun kuma za mu yafe muku. Yanzu sai mu ce wannan aya ta buɗe ƙofa mutane su je su aikata zunubi da suka ga dama da sunan ƙananu ne, domin Allah ya yi alƙawari zai yafe musu. Me yasa zaka faɗi wannan? Me yasa zaka faɗi wannan magana akan maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Don haka ba abin mamaki ba ne, mun san abin da ya maka jagoranci shine kiyayyarka da annabi din sallallahu alaihi wasallam, da kiyayyarka da dukkan wanda suka rabu da maganar annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma ƙoƙarin ka ga cewa ka kwashe wa manzon Allah mabiya, ka dawo da su gabanka, ka sarrafa su yadda kake so, yadda ka yi tunani haka za su yi tunani, abin da ka halasta su halasta, abin da ka haramta su haramta. Haka kake son ka dawo da wasu al'umma su dawo ƙarƙashin ka, ka zamanto kai ne tamkar annabin su. Wannan shine muradinka, shine burinka. Amma dai za ku yi hisabi, sai kun yi shari'a da manzon Allah a gaban Allah ranar gobe alkiyama. Ka hana mutane su saurari manzon Allah, ka hana mutane su je su ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan ayoyin Alkur'ani, kai kuma ka zo kana zauna akan kujera kana musu bayanin Alkur'ani yana nufin kaza, wancan aya tana nufin kaza. Allah ubangiji ya shirye mu, ya ganar da mu gaskiya, ya ba mu ikon bi. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.